Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kazamin Tabo, kashi na 33 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Da wannan zancen zucin ya jawo ya sai tura wa Abba sako. Abba, na sauka lafiya kuma alhamdulillah da alamun nasara akan abin da na je nema. Kai mun fatan alkhairi. Abba yana ganin saƙon ya shigo ya karanta, sannan ya murmusa. Ya ce a fili, da alama ya farin ciki ya sa baka son yin magana, don na tabbatar inda hakan ne zaka kira ni mu yi magana. Sai ya hura iska daga bakinsa ya tura mashi addu'ar nasara da kuma murnar ya sauka lafiya. Duk da ya sayo da daddare su yi magana su biya kan batun cikin Nana. Domin kuwa ɗazun mahaifinta ya kira shi har yana ikirarin maka Anas a kotu. Hakuri ya bashi, da ƙyar suka sulwanta. Dama kuma Nana ce ta kira mama ta sanar da ita dawowarsa da kuma abin da ya faru jiya. Ta hura mata wuta, shi yasa mama ta sanar da babanta domin a san ta inda za su taro matsalar. Anas yana ganin saƙon Abba ya karanta, sai ya saki murmushi, sannan ya tura masa da reply. Allah ya ja kwananka Abba, ya tsare gabanka da bayanka, ya sa aljanna ce makomarka, ya ji kan ummi na. Abba yana ganin saƙon ya karanta tare da amsa da amin cike da farin ciki, sannan ya ajiye wayar ya ci gaba da sabgar kasuwa. Bayan sallar isha'i lokacin ne duk yan uwan mami mazan suka dawo daga kasuwa, suka yada zango a falon inna. Sun samu Anas yana hira da baba cikin magana kurame. Bayan sun gaisa ne sai baba ya gabatar musu da shi. Suka nuna farin cikin sosai tare da nuna masa babu damuwa. Idan Amira rabansa ce zai same ta. Anas ya godiya, sannan ya Aminu ya shiga tambayarsa asalinsa da ma komai nashi da duk abin da ya sa a gaba. Da yake yana da aboki kurma, shi yasa yake magana da Anas cike da kwarewa, haka ya shiga basu labarinsa. Bai rage musu komai ba saboda shi ma ya san labarin su mami, na haka babu sauran boye-boye. Hatta matsalar da suke fuskanta a gidansu yanzu sai da ya faɗa musu. Cikin jimami suka tausaya masa matuƙa, kana suka yi masa addu'a da fatan samun mafita. Ko da suka ji labarin sa bai sa sun fasa niyyar bashi Amira ba, sai ma ƙara musu kaimi da yayi. Haka suka bata lokaci sosai suna hira. Daga bisani duk yaran suka wuce wajen iyalansu, shi kuma Anas ya wuce masaukinsa. Mami kuwa suna isa gida bayan sun nutsu, Amira ta ishe ta da maganar da tace za su yi. Mami bata kula ta ba sai da suka zo kwanciya, sannan suka zauna a gefen gado. Mami ta sanar da Amira duk abin da ta sani game da Anas. Ta dora da cewa a matsayina na uwa ina jin zafin abin da Momi ta masa, domin ta ci amanar zumunci, kuma na tabbatar cikin Nana ba na Anas ba ne, na Nabil ne, kamar yadda muka ji a bakin Bishira. Allah ne ya kadaro musu haka domin ya zame musu aya. Sannan Anas bai sha nonon Kausar ba, domin bayan rasuwar mahaifiyarsa madara ya sha har ya kai lokacin yayi, ya ci gaba da cin abinci kamar yadda da ta Hindu ta sanar da ni. Shi yasa gabaki ɗaya shi bai ɗauko halayyarta ba. Sannan a wannan gabar Anas abin tausayi ne, yana buƙatar taimako. Sai dai rashin samun mace ta gari ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Wannan yasa na amince ki aure shi domin ki zame masa bango na jingina. Ina da yaƙinin tabbas zai iya da su momi da duk makircinta. Sannan Anas ya san duk kaddarar da ta faɗa miki, ya ce kuma ya ji ya gani, amma Kamal bai sani ba, kuma ina so a ce kar kowa ya san da hakan. Sannan na yi alkawarin duk wanda zan aura masa ke sai na faɗa masa ƙazamin taban da ke tare da ke. In zai iya sai a yi auren. Kin ga kuma Anas ya san komai. Sannan zaki zame wa Anas garkuwa da kuma sharrin da duk za su nufe shi da shi. Don haka jihadi zaki, ina da tabbacin insha Allah ba zaki da na sani ba. Akwai rayuwar farin ciki nan gaba da za ku yi, amma fa ba zan takura ki ba. In har kika ce ba kya son ki aure shi, to ba zan takura ki ba, sai a bashi haƙuri. Da fatan Allah ya bashi wata. Amira ce ta sauke ajiyar zuciya ta share hawayen da suka sauko mata. Ta nisa sannan ta ce, mami, ba da wani sauran zaɓi sai naki. Da abin da kika yanke a kaina ina da yakinin ba zai taɓa cutar da ni ba. Don haka na amince Allah ya bani ikon sauke nauyin da zan ɗauka, domin na tabbatar zan fuskanci ƙalubale mai tarin yawa a gidan. Na san da haka Amira, duk taimakon kanku ne. Sannan duk abin da ya shige miki duhu na tabbatar zaki nemi shawarata. Don haka ki yi haƙuri, komai yana da ƙarshe. Allah ya sa alkhairi a ciki. Amin Amirori na, Allah ya miki albarka ya baki 'ya'yan da za su yi miki biyayya.
Ta amsa da amin cike da jin kunya, sannan suka kwanta tare da yin addu'a. Babu wanda ya tambayi Anas sai Kakus da Bashira. Suka tambayi Abba, ya sanar da su yayi tafiya. Yau Abba a ɓangaren Kakus ya ci abinci, suka sha hira sai wajen 10:30 na dare kafin ya koma ɓangaren su ya shige ɗaki ya shirin kwanciya. Da safiyar ɗaki aka kawo wa Anas abin kari. Kunun tsamiya ne da ƙosai mai zafi. Ya saki ciki sosai ya karya domin ya jima bai ci irin shi ba. Bayan ya kammala yawan kayan mai da kayan jikinsa saboda da su kawai ya zo kuma tafiya ce babu shiri. Ya gama kimtsawa ya fito ya shiga ɓangaren inna ya same su da a falo har da su yaya Aminu. Ya zauna suka ƙara gaisawa don tun dawo wasu sallah asuba sun gaisa, ana yake sanar da su zai koma Kaduna a lokacin. Ya Aminu ya ce da shi kamar yadda suka yanke hukunci, idan ka koma gida ka fara shiri da komai na biki zuwa nan da wata ɗaya. Ka zo tare da magabatanka, amma kafin zuwan ku ka sanar da mu a waya, yanzu sai ka ba mu lambar ka. Anas ya girgiza kai yana godiya da hannu, sannan ya rubuta musu namba a takarda ya mika wa yaya Aminu. Nan suka amsa da suka yi sebin a waya. Suka kira shi, shi ma ya sebin da sunayensu kamar yadda suka sanar da shi. Anas ya je musu godiya har mota suka raka shi. Ya shiga kenan sai ga abban Amira ya fakin da motar shi a gefe. Da sauri yaya Abubakar ya dakatar da Anas ya ce ya fito su gaisa da baban Amira. Wani haushi ne ya tokare zuciyarsa jin an ambaci babanta, saboda jiya baya son ganin shi. Domin irin gazamin taban da ya mata wanda ya zame mata fenti har ya sa ta fita zakka a cikin dangi. Amma baya damuwarsa ya fito lokacin abu yana tsaye da su a gefe. Ya Aminu ya masa bayanin Anas a taƙaice. Anas ya karaso ya gaishe shi cikin magana kurami, Abba ya daga mishi hannu fuska baya Buba fallasa. Sai ya juya ga siya Aminu yana cewa yanzu Khadija ta rasa wanda za ta ba auren Amira sai kurma. Gaskiya ban amince ba, ta za ta ba na ƙasashe, kuma in har ta aurar da ita a garin Kaduna na tabbata ba za su dawo Kano ba kenan. Haba Awwal, kai har kana da bakin magana akan hukuncin da Khadija za ta yanke akan Amira? To in har kana so ka sasanta da ita dole sai ka danne wannan zuciyar taka, domin kuwa mu nan da ka gama mun amince da auren kuma babu mai ja da mu. Za mu yi mata komai domin mu faranta mata rai ita da Amira, cewar yaya Ahmad. Jin bayanin sa yasa jikin abu ya sanyi, sai a lokacin ya tuna ba shi da fawa akan Amira. Ya girgiza kai kawai ya wuce cikin gidan. Anas ne ya miƙe jiki babu ƙwari ya ƙara yin sallama da su, sannan ya shiga mota ya wuce. Zuciyarsa tana harbawa wani iri jin furucin abban Amira, saboda ya ji komai da ya ce don magana da ƙarfi ya yi. Duk da maganganunsa bai sa ya sare ba, sai ma ƙarin ƙarfin gwiwa da ya samu. Da ya tuna da zancen yaya Ahmad haka ya kamo hanyar Kaduna cike da samun nutsuwa. Abba yana shiga cikin gidan ya gaisa da su baba, sannan ya koro korafinsa akan auren Amira. Baba ya murmushi ya ce ba na so ka yi abin da Khadija za ta ji zafinka. Mu ma da ka gan mu lallaɓa ta muke yi, tunda aure ne ai ba mugun abu ba ne. Dan ta auri kurma, kuma shi ma ai larurar daga baya ta same shi. Dukkanmu ba sai mun yi jajen zancen nan ba, domin kaddara tana faɗa kowa, don haka ka yi addu'a kawai da fatan alkhairi. Shikenan, Allah ya sa hakan alkhairi ne. Dama na zo ne kan batun saboda Aminu ya kira ni shine na zo, amma tunda ga yanda kuka yanke hukunci babu damuwa. To madalla, cewar baba ya miƙe ya shiga cikin ɗakinsa. Ina tafi bayan shi yaya Ahmad da yaya Abubakar su ma suka fice wajen aikin su. Sai yaya Aminu da Abba suka rage. Abba yake nuna masa kafarsa ya ce Aminu, ka ga babban yatsa na da nake faɗa maka yana min ciwo, yanzu ya daina zafi sai dai sai rurewa yake har da fidda ruwa mai kauri na ciwo. Abin har tsoro yake bani daga tuntube fa da ne ranan nan shine ya zama haka. Subhanallahi, amma ka je asibiti kuwa? Na je sun haɗa min magani da na soma sha sai abin yayi sauƙi har ma ya daina min ciwo. To yanzu kuma ta koma sai ci take yi tana fidda ruwa. Gaskiya ya kamata ka koma su sake dubawa, ko kuma da akwai test ɗin da ya dace su yi maka, musamman na ciwon suga ya kamata a yi maka. Insha Allah zan yi ƙoƙarin zuwa, bari na leƙa kasuwa zuwa dare zan je na ga likita. Allah ya ƙara sauƙi ya kuma rufa asiri, cewar yaya Aminu. Abba ya amsa mishi da amin ya miƙe.
A tare suka miƙe suka fito suka yi sallama. Abba ya shiga mota ya wuce, sai ya Aminu ya hau mashin ɗinsa roba roba, shi ma ya wuce kasuwa. Ya Jabiru shi ya komai saboda yana yawan zuwa Kwatano saro kaya, shi yasa da abin da ke faruwa sai dai a sanar da shi, domin kuwa bai cika zama ba ana irin wannan tattaunawar. 12 rana Anas ya isa Kaduna, bai zame ko ina ba sai shagon mami. Tana ganin shi ta ce su shiga ofis, ba musu ya bi bayanta. Ya gaishe ta da hannu, ta amsa mishi da baki. Ya ciro biro da jota ya rubuta bayani kamar haka: Na je Kano, yanzu nake dawowa, ko gida ban isa ba. Alhamdulillah, na samu kyakkyawar tarba wadda ban taba zaton samu ba. Sun ce na je na so mashiri nan da wata ɗaya na je da magabata na. Mami, kin yi mini gata, babu abin da zan ce miki face Allah ya saka da alkhairi. Ya sa ki gama da duniya lafiya. Yanda kika kyautata mini, Allah ya ninka hakan a gare ki, ya saka miki da gidan aljanna. Yana gama rubuta ya mika mata, har idan sai yana kawo kwalla saboda tsantsan farin cikin da yake ciki. Mami ta amsa ta karanta, fuskar ta ɗauke da yalwar murmushi. Da ta gama sai ta bashi amsa da bakinta da ƙarfi yanda zai ji. Anas, ni na ɗauke ka ɗan ciki na, zan yi dukkan abin da zai saka farin ciki. Saboda kasuwa Amira tare da ƙazamin taban da ke manne da ita. Don haka kar ka ji komai, kai da ita na ɗauke ku abu guda a gona. Ka je ka fara shiri kamar yanda suka ce, dan na baka Amira. Fatan mu Allah ya nuna mana lokacin auren ya kuma sanya albarka. Anas ya jinjina kansa tare da haɗe hannunsa yana zabga mata godiya. Cikin muryarsa ta bebaye har kwalla tana saukar masa a kunci. Mami kan murmushi kawai take masa. Haka suka yi sallama ya miƙe ya fito. Bai buƙaci sai ya yi magana da Amira ba, domin yana so sai ya nutsu tukunna ya je ya yi zance da ita. Yana isa gida ya samu Mami ba ta nan, sai Bashira ce kaɗai a gidan wacce take girka masa abincin rana. Ya zauna a kujera cike da gajiya, dan sai a lokacin ya tabbatar da ya kwaso gajiyar hanya. Bishira ta mishi sannu da zuwa, sannan ta kawo mishi ruwa da kwaf ta zuba mishi, ya amsa. Sai da ya shanye ya ajiye kofin akan tebur, ta zauna a kujera tana tambayar sa akwai abin da za ta kawo mishi. Anas ya girgiza mata kai alamar a'a. Bishira ta karanci yayan nata sosai, muddin ya gaji baya son yin magana. Shi yasa tafi Silima iya maganar kurame sosai. Anas ne ya kalle ta yana murmushi. An bani auren ƙawarki Amira nan da wata guda, sa ba za su je nema mana auren ta, sai ki taya ni murna da kuma addu'a. Kai, alhamdulillah, na yi matuƙar murna da jin hakan. Yanzu ne zaka san kayi aure yayi, domin Amira ta haɗa duk wani quality na mace ta gari. Dama san bata dace da yayan Nabil ba, kuma na san ita ma ta yi dace da samun ka, domin baka da wani abun kushewa a halinka, domin halinka duk kyawawa ne. Ta ba shi amsa cikin maganar kurame. Haka suka ci gaba da hirarsu da hannu. Anas ya ce mata, ba na so kowa ya san da maganar nan, ke ce na fara faɗa, don ko Abba bai sani ba, sai ya dawo zan sanar masa. Ke ma saboda kina tare da ni ne shi yasa na faɗa miki, ki taya ni murna. Insha Allah babu mai jin wannan magana a baki na, Allah ya sanya alkhairi. Ya amsa da amin, sannan ya miƙe ya wuce ɗakin sa domin yin wanka. Ko da ya fito daga ban ɗaki sai ya shirya cikin ƙananan kaya, ya fito ya wuce masallaci ya sallah azhar, sannan ya dawo kwanta domin rage gajiyar da ya ɗebo a hanya. Bayan sallar isha'i Anas ya samu Abba a ɗakin sa da ke sama, ya zauna akan kafet ya gaishe shi ya amsa. Fuska a sake tare da cewa, da fatan ka samu nasara a tafiyar taka. Kwarai kuwa na samu, yanzu ma na zo na faɗa maka yadda lamuran suka kaya. Anas ya faɗa cikin muryarsa ta bebaye, sannan ya ɗora da cewa, Abba labari. Ya ci gaba da ba Abba labari yana kwatanta masa da hannu. Abba sai gada kai yake yi, fuskarsa cike da murmushi har ya kare ba shi labari. Cikin taya shi murna ya ce, alhamdulillah, na yi farin ciki da wannan labari. Yanzu sai mu fara shiri, Allah ya sanya alkhairi a ciki. Sai batun matarka, yanzu me ka yanke a kanta? Domin kuwa mahaifinta ya kira ni. Da ƙyar na shawo kansa na bashi haƙuri akan cewa zai maka ka kotu. Anas ne ya sauke ajiyar zuciya, take a nurin fuskar sa ya disashe jin an ambaci Nana. Ya gyara zama ya so magana cike da damuwa. Abba, ka yarda da ni, wallahi cikin nan ba na ba ne. Dan haka su yanke duk matakin da suka ga ya dace, sannan ni duk abin da aka ce shi zan yi. Babu damuwa, zan yi nazari sosai akan lamarin, sai na ga ta ina zan shawo kansa. Allah ya bayyana gaskiya. Ya amsa da amin, sannan bai so mai masa labarin kasuwancin su.
Sun jima suna zance, wanda Anas ya ce zuwa gobe zai yi ƙoƙarin komawa bakin aiki su ci gaba da fafatawa. To masu sauraro, anan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.